أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku mai taken Mabuɗin Aljanna. Shiri ne kamar yadda kuka sani wanda muke kawo muku abubuwa da suke da alaƙa da ayyuka na watanni guda uku masu daraja, tun kama daga watan Rajab, watan Sha'ban da watan Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana wata na Ramadan a cikin ƙoshin lafiya da yalwan arziki, ya kuma amfanar da mu da albarka da suke cikin waɗannan watanni uku masu daraja. Ƙoƙarin da muke a cikin shiri ɗin shine kawo abubuwa ko ayyuka waɗanda suka zo daga ma'asumai alaihimussalam, wanda suka keɓanci ranaku da darare masu albarka na waɗannan watanni guda uku masu daraja. Kuma kamar yadda al'adan shiri ɗin yakan kasance, mukan kawo abubuwa da suke da alaƙa da darare ne da ranaku, da kuma ambatan falaloli da aka ambato ga wanda ya tsayi da yin waɗannan ayyuka ɗin. Wanda a zaman da ya gabata mun kammala abin da yake da alaƙa da dare na 14, wanda da yardan Allah a yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi dare na 15 a cikin wannan wata mai alfarma, wannan wata mai daraja, wato watan Rajab. Wannan dare na 15, kamar yadda ya zo a cikin littattafai, an kawo falaloli masu ɗimbin daraja da ɗimbin yawa a cikin ayyuka da suka keɓanci wannan dare, wanda akwai ayyuka daban-daban da aka ambata wanda suka zo daga ma'asumai alaihimussalam, wanda kamar yadda muka yi ishara cewa su waɗannan su ne hasken shari'a, kuma su ne fitilun da suke haska mana, kuma sukan yi riƙo da hannunmu ya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki da abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so. Daga cikin abin da ya auku a wannan dare shine cewa dare ne wanda a cikin sa ne ko a ranan sa ne aka haifi mai wannan zamani, Al-Imamul Hujja ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, wanda shine ya zamo fata ga raunana na duniya, wanda kuma muke dakon bayyanansa, kuma da bayyanansa ne insha Allah a damuwa na musulmi da muminai a duniya zai yaye da dukkanin ma raunana. An yi ishara da cewa a cikin wannan dare akwai ayyuka daban-daban ga duk wanda ya koma ga littattafai na wanda suka keɓanci falaloli na ranaku da darare, zai ga an ambaci abubuwa da yawa da suka shafi wannan dare na 15, wanda da yardar Allah za mu ambato wasu daga cikin abubuwa ɗin da aka ambata ɗin. An yi ishara da cewa dare ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ke nuni ga cikan baiwa ko cikan rahma da yake yi ga bayinsa. Dare ne wanda aka ambaci cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana tsamar da mutane waɗanda suka cancanci zuwa wuta, ya tsamar da su cikin rahmansa, ya sanya su a gidan aljanna. Sannan dare ne wanda aka ambaci ayyuka da dama kamar yadda muka yi ishara. Za mu koma ga littafi ɗin domin sanin wasu irin ayyuka ne aka ambata a cikin wannan dare mai daraja. Abu na farko da aka ambata a cikin wannan dare shine cewa ana son a yi wanka a wannan dare ɗin. Wanka na tsarki, wanda an ambaci abubuwa masu yawa tattare da shi wanka ɗin da ake yi. Kaɗan daga cikin falaloli da fa'idojin yin wannan wanka ɗin shine an ambaci cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana kakkaɓe ko ya yafe zunuban bawa da yin wannan wanka ɗin. Sannan a lokaci guda kuma Allah Maɗaukakin Sarki yakan yi rahama ga wanda ya wanka ɗin. Wannan abu na farko kenan da ake son mu yi a cikin wannan dare mai daraja. Abu na biyu da aka ambato cewa an kwaɗaitar da cewa a yi, kuma kwaɗaitarwan ya zo ne daga masumai alaihimussalam, shine bayan wanka ana son a karanta du'a'u Khidir. Wannan addu'a wanda muka fi sani da ko ya fi shahara da du'a'u Kumail, addu'a ne wanda Amirul Mu'minin Ali alaihi salam aka ambata cewa ya koyar da Kumail Ibn Ziyad an-Nakha'i.
Wannan addu'a ɗin, kamar yadda Kumail ya yi bayani, ya je wurin Amirul Mu'minin Ali alaihi salam a ɗaya daga cikin dararen 15 ga watan Sha'ban, inda ya tarar da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam yana karanta wannan addu'a ɗin. Bayan kammala karantawa, sai shi Kumail Ibn Ziyad an-Nakha'i ya nemi Amirul Mu'minin Ali alaihi salam da cewa yana roƙonsa akan cewa ya koyar da shi wannan addu'a ɗin, kuma ya gaya mashi wasu falaloli da suke ƙunshi a cikin karanta addu'a ɗin, wanda kuma Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya amsa bukatansa, inda ya koyar da shi wannan addu'a ɗin, wanda a ƙarshe ma shine sanadiyan da ya sa mukan jingina addu'a ɗin zuwa gare shi, muke cewa du'a Kumail. To wannan addu'a ɗin an ruwaito cewa ya zo cewa a daren 15 ga watan Sha'aban da shi Kumail ya je wurin Amirul Muminin, ya tarar da shi yana karanta wannan addu'a ɗin. Sannan ya ambata mashi wasu falaloli da suke tattare da karanta addu'a ɗin. Daga cikin ababen da aka ambata akan cewa duk wanda ya karanta wannan addu'a ɗin a cikin wannan dare ɗin, Allah Maɗaukakin Sarki zai amsa addu'ansa, zai biya masa dukkanin buƙatun da ya nema a cikin wannan dare mai daraja. Don haka ne a'imma alaihimussalam suka kwaɗaitar da mu, suka koyar da mu cewa wannan dare ɗin daga cikin ayyukan da ake yi shine karanta wannan addu'a da ake kira da du'a Kumail. Abu na uku da aka ruwaito aka ambaci cewa ana yi a cikin wannan dare ɗin bayan wanka da kuma karanta du'a Kumail da muka ambata, ana rayar da daren da ibada har zuwa safiya, da nau'o'i na ibada kama daga sallah na nafilfili zuwa istighfari, salatin annabi da dukkanin wani abin da ya amsa cewa wannan ibada ne. To a wannan dare ɗin ana son a tsayi da shi a cikin wannan dare ɗin. An ruwaito cewa Jibril alaihi salam ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko ya umarce shi akan cewa ya raya wannan dare, kuma ya umarci muminai akan cewa su ma su raya wannan dare ɗin, wato su tsayi da yin ibadoji a cikin wannan dare mai daraja. Wannan ne yasa a wani wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wanda ya raya daren 15 ga watan Sha'aban da kuma daren Idul Fitr, to waɗannan darare duk wanda ya rayar da su, Allah Maɗaukakin Sarki zai raya zuciyansa a ranan da zukata suke mutuwa, wato ranan da ɗan adam bawa bayi da fata sai na Allah Maɗaukakin Sarki. To a wannan ranar Allah Maɗaukakin Sarki zai rayar da zuciyansa ya zama ya samu rabauta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine abu na uku da aka ambata ana yi a cikin wannan dare mai daraja. Sannan bayan wannan an ambaci cewa ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci wanda ake so a yi a cikin wannan dare na 15 ga watan Sha'aban shine ziyara na Al-Imam Al-Husaini alaihi salam. Ziyaran nan ana so mutum ya, in so samu ne ya samu kanshi a Karbala ko kusa da Karbala, to iya kai kansa domin yin ziyara ga Al-Imam Al-Husaini alaihi salam, wanda aka rawaito cewa annabawa hatta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan nemi a duk irin wannan rana ɗin ya zamo ya yi ziyara ga Al-Imam Al-Husaini alaihi salam. To wannan suna daga cikin wasu abubuwa da aka ambata. Wani yana iya cewa to kila mu ba mu kusa da haramin Imam ko kuma ba mu kusa da Karbala ko Iraki. To wanda ya samu kanshi ba shi a kusa da wannan, shi ma akwai ziyara, ko da ko kallon nahiyan da suke dai ya ce assalamu alaika ya Aba Abdullah, to Allah Maɗaukakin Sarki zai ba shi lada gwargwadon abin da ya yi, gwargwadon niyyan shi. Wanda kuma ya samu ya je can, to akwai ayyuka shi ma na musamman da ake yi a can wanda an ambata a littafai daban-daban. Ƙarin abin da ake yi wanda za mu ambata abu na biyar shine sallan Ja'far Tayyar, wanda ana nuna mana lokaci ya yi mana halinsa, ba zai yiwu ƙila mu iya faɗin ambatan yadda ake yin su ba, amma yana nan a cikin littattafan addu'a. Ga duk wanda ya koma littafin Mafatihul Jinan da sauran littattafai na addu'o'i zai tarar da cewa an ambaci yanda ake yin wannan sallah ɗin da kaifiyanta da kuma irin falaloli da suka kunsa. Ana nuna mana lokaci ne ya yi mana halinsa, shi sa dole za mu dasa aya nan. Insha Allah a shiri na gaba za mu kawo abubuwa da suke da alaƙa da waɗannan darare masu daraja, za mu ci gaba da kawo su.
Da yardan Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki albarkan da ke cikin wannan wata da albarkan da ke cikin wannan dare na 15 ga watan Sha'ban ya sada mu da shi, ya sanya mu cikin bayi da yake 'yantarwa a cikin wannan dare ɗin, ya kuma yafe mana zunubanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya azurta mu da aikata waɗannan ayyuka domin samun rahama ɗin na Allah Maɗaukakin Sarki a ranar gobe kiyama. Muna godiya sosai da kasancewanku tare da mu, sai mun haɗu a shiri na gaba. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.